Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Gwamnatin Kano ta garkame shagon Walkiya sakamakon bijirewa ƙin amsar tsofaffin kuɗi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana matakan da za ta bi domin kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta soki gwamnatin tarayya kan ƙarancin kuɗi da man fetur da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. Rundunar sojojin ƙasar nan ta ce ba za ta lamunci labaran bogi da ake yadawa da sunan jami'anta ba a shafukan sada zumunta na zamani. To ni ce Khadija Ismail Ahmad. Gwamnatin Kano ta garkame shagon Walkiya sakamakon bijirewa in kamsar tsofaffin kuɗi. Kantin na Walkiya ya umarci ma'aikatansa ne da su daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe daga ranar 10 ga watan Fabrairu da ta gabata. Kantin ya bayyana cewa ya yi kuskure bayar da wannan umarni ga ma'aikatansa, don haka ya nemi afuwar gwamnati da nufin cewar hakan ba zai sake faruwa ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana matakin da za a bi domin kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe. A wani saƙo da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta bayyana mataki bakwai da ta ce za a bi domin kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe. A ranar 25 ga watan Fabrairun da muke ciki ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokokin ƙasar nan. Matakin farko shine lokacin fara zaɓe, wanda hukumar ta ce za ta fara da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Mataki na biyu shine na gabatar da katin zaɓe ga jami'an zaɓe domin tantance shi da hanyar amfani da na'urar BVAS. Daga nan sai a duba ko sunan mutum na cikin rijistar masu kaɗa ƙuri'a a wannan rumfa ta zaɓe. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta soki gwamnatin tarayya kan ƙarancin kuɗi da na man fetur da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Emmanuel Asodoke ya fitar ga manema labarai, ya ce ASUU tana ƙalubalantar gwamnatin tarayya da jihohi da kuma na aiwatar da tsare-tsaren da suke wahalar da talakawa a ƙasar nan. Haka zalika ya ƙara da cewa matakin da kotun ƙolin ƙasar nan ta ɗauka na dakatar da aiwatar da wa'adi 10 ga watan Fabrairu na daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi zai sauƙaƙa wa 'yan ƙasar halin matsi da ake ciki. Rundunar sojan ƙasar nan ta ce ba za ta lamunci labaran bogi da ake yadawa da sunan jami'anta ba a shafukan sada zumunta. Rundunar a wani martani da ta mayar kan wasu rubuce-rubuce da ke yawo a shafukan sada zumunta, ta ce mutanen da ke ƙoƙarin haifar da rudani ke amfani da sunan. Babban jami'in sadarwa na ƙasa a rundunar, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya ce tuni sun ƙaddamar da bincike domin hukunta waɗanda suka ƙirƙiri wannan labari na ƙanzon ƙurege. A madadin 'yan uwa abokan aiki, ni Khadija Ismail Ahmad da na karanto labaran nake cewa mu kwana lafiya.